Taurarin kwalliyar Arewa a duniya, shirin Hausa Guy ne da zai riƙa tankaɗo maza da mata da arewacin Najeriya ke alfahari da su a ƙasashen duniya. Wannan dai shine saukan farko, kuma ga ta da zafi-zafinta. Ya zama kamar ɗan gidan sarauniya, ya gana tare da aiki da shugabannin ƙasashen duniya sama da 50. Dr. Ahmad Adamu, ɗan asalin jihar Katsina a Najeriya, ya fara karanta tattalin arziki a digirinsa na farko daga Jami'ar Bayero a Kano. Daga baya ya lula Ingila neman digiri na biyu a fannin tattalin arzikin man fetur da na gas, kuma a Ingilan ya digirin digirgir a wannan fannin. Baki da ruwan magana, jiki da jinin matasa, zuciyarsa da halin Katsinawa irin na rashin tsoro. Ahmad ya fada cikin siyasar ɗalibai sadda yake jami'a. Hakan ya cusa masa ƙaunar fafutukan cusa matasa kujerun kawo sauyi da zama abin misali ga manyan gobe. A shekara ta 2013 a ƙasar Ingila, ƙungiyar Commonwealth ta shirya zaɓo shugaban matasan ƙasashen rainon Ingila sama da 50 a faɗin duniya. Kuma ɗan Katsina, ɗan Arewa, ɗan Najeriya baƙin fatan Afirka na farko ya lashe zaɓen da gagarumin rinjaye. Wannan shine Ahmad Adamu a lokacin gemunsa na London ya fara kankama. Manya daga cikin kundin tarihin alfahari na Ahmad Adamu su ne kutse cikin zukatan shugabanni a ƙasashen Afirka domin ganin an cusa matasa cikin gwamnatoci a ƙasashen. Kuma irin wannan shige da fice ya sa matasa suka karɓu a cikin gwamnatoci da dama na Afirka. Kuma irin wannan aikin Ahmadin namu ya haska sunan Arewa da abin da za mu iya aikatawa a duniya. Duk da matsayinsa na shugaba mai cikakken iko da faɗa a ji a duniya, hakan bai shafi karamcinsa irin na Katsinawa ba. Ahmad Adamu na dawowa gida Arewa lokaci-lokaci domin janyo matasa da yara a jiki ta hanyar tattaunawa da nuna musu hanyar shiga gobe mai kyau ba ta 'yan ƙwaya ko jahilai ba ne. Ko da yake suna buƙatar kwakwalwansa a ƙasashen Turai, musamman Ingila, amma kishin kawo sauyi da ci gaban Najeriya ya sa Dr. Ahmad Adamu ya dawo gida Najeriya. Har yanzu yana kan tashan balaga, amma duk da haka ya kusa zama farfesa a matsayinsa na malamin jami'a, kuma a yanzu shine mai taimakawa mai girma Atiku Abubakar a fannin matasa da tsare-tsare. Dr. Ahmad Adamu yayana ne a shekaru, amma ni ne yayansa a gemu mai saje irin na matasan gaskiya a Najeriya. Aiki ko sana'a kuke yi a ƙasashen da kuke a yanzu da mai arewanmu za ta yi alfahari da ku? Ku turo da saƙonku ta WhatsApp a wannan lamba. Tauraron namu na yau kenan, sai gobe. Au, ku tsaya. A ƙoƙarin cimma muradin jin daɗinku na bikin sallah, shagalin da YNS ta shirya a Site Resort Malali Kaduna a 11 ga wata, yanzu ya koma filin Centenary Park kusa da Government House kuma a ranar yawon sallah. YNS dai ta shirya kawar muku da kewa a ranar yawon sallah. Za a ci a sha a shakata da su DJ AB, Soja Boy, Feezy, Young C da irin su Maddox TBB. Ranar wasanni da sada zumuncin zai fara ne da ƙarfe 12 na rana, don haka kar a bakku a baya.